من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yarje mana sake haɗuwa a wannan yammaci, yammacin Talata, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1434, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 7 a shekara ta 2013, a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, musamman kuma daga wani littafi da muke bi na tafsirin Sa'adi. Za mu tashi yau a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. Amma jiya darasin da muka karanta, mun karanta ayar farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana akan wannan maudu'i. Na farko, yana da kyau dama mu sake nanata maganar kan ayoyin nan guda biyu. Suna magana akan wani halaye ne guda biyu da suke sun fita daban daga halin da aka saba. Abin da aka saba a aure shine mutum ya aure, a ayyana sadaki, a biya sadaki, mata ta je gida a tare da ita, a kuma sadu da ita da ita da mijinta. To duk auren da aka yi wannan, waɗannan hukunce-hukuncen da muke karantawa ba su taso ba a ciki. Amma akwai halin da zai yiwu saki ya auku tun kafin a yi dukhuli da mace, kuma tun kafin a farlanta mata sadaki. To ayar da muka karanta jiya ita ce ta magana akan wannan, ta nuna halaccin yin hakan, amma kuma sai aka wajabta wujuban duk wanda ya wannan irin abun to lalle ya baiwa matar wani abu na dukiya. Shine abin da waccan aya da muka karanta jiya take magana. Me bambancinta da ayar mu ta yau? Ita kuma tana magana akan an ɗaura aure, an ayyana sadaki, an faɗe shi ko ma an bayar, amma ba a sadu da ita ba, sai saki ya auku. Kaga bambancinta da halin wancan, abubuwa biyun aka rasa a wancan, wannan kuma an samu ɗaya ba a samu ɗaya ba. To a irin wannan halin menene zai auku? Shi Allah subhanahu wa ta'ala bayyana mana: wa in tallaqtumuhunna, in ku kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su, ma'ana kafin ku sadu da su ko kafin ku tare da su, Da ke lafazin tariya a gun Bahaushe tana da ma'anoni wadda akwai wancan ɗin, akwai wannan. Za mu zo mai magana akan abin da malamai suka faɗi dangane da wannan insha Allah. In har kuka saki mata kafin ku sadu da su ko ku tare da su, wa qad faradtum lahunna faridatan, alhali kuwa wannan wawun ta hali ne, alhali kun sake su ba tare da cewa kun farlanta musu, kun yanka musu sadaki sananne ba. To ai abin da kun riga kun yanke musu sadaki sananne amma ba ku sadu da su ba, an yanke sadaki an bayar amma ba a sadu da su ba, sai saki ya auku. To me hukunci? Allah ce fa nisfu ma faradtum, abinda kuka cancanci ku bayar shine rabin abinda kuka yanka ɗin nan za a bayar. An ce za a ba da kaza, to rabi yanzu za a bayar tunda an sake ta ba a sadu da ita ba. Mun fahimci wannan? To sai ce illa an ya'funa, sai idan su matan sun yafe, sun ce ba komai, je ka, mun yafe maka ba tare da ka ba da wannan sadakin ma, je ka, an yafe. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi wanda kullin aure ke hannunsa ya yafe. Nan akwai magana, shi ma za mu zo mu ji ta, wa ake nufi. Sai ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yi afuwan nan ita tafi kusa da yin taqwa. Wala tansawu al-fadla bainakum, kar ku riƙa manta falala da take tsakaninku. Kana da falala a kanta, tana da falala a kanka, to kar ku manta irin waɗannan abubuwan. Duk abin da za ku riƙa tuno alherin na baya, sai a gina hukuncin yanzu a kansa. Shi ne ma'anar wannan. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Yace ai idza tallaqtumun nisaa qabla al-masisi, in kun saki mata kafin shafar su, kafin saduwa da su, kafin tarewa da su, wa ba'da fardil mahri, bayan ko an yanke sadaki ambatacce, falil mutallaqati min al mahri al mafrudi nisfuhu, su matan da aka sake su suna da rabin abin da aka yanke na sadakin nan. Ma'ana min al mahri al mafrud suna da nisf, daga cikin sadakin da aka yanke to za su samu rabi. Rabi shine haƙƙin mace idan mijinta an ɗaura aure ya sake ta bai sadu da ita ba, bata tare ta je gidansa ba, to rabin sadaki ta ci daga ɗaura aure in har ya sake ta. Ashe kenan in an riga an bayar sadakin ta karɓa, me za a yi da shi kenan? Sai a dawo wa da miji. Idan ko ba a riga an bayar ba, to shi sai ba da rabi maimakon ya ba da abin da aka yi tsari. Misali in aka ce sadaki a 20,000, sai ya sake ta bayan ɗaurin aure ba ta zo gidansa ba, ya kuma riga ya ba da naira 20,000 ɗin nan kamar yadda ake cewa na kadan lakadan, amma kuke cewa ko agun ɗaurin aure, to sai a dawo masa da 10,000 tun da ya riga ya bayar. In kuma ya ambata cewa zai ba da 20 ɗin nan sai bai bayar ba har ya aukar da saki, to ana binsa naira dubu nawa? 10, sai ya kawo 10,000 shi. Saboda me? Cancantar abin da ta cancanta ita matar shine naira 10,000 nan, wato rabin sadaki. Mun fahimci misali? Yawwa. To sai yake cewa walakum nisfuhu, ku kuna da rabi, ita ma ta cancanci rabi. Amma da an riga an sadu da ita, to ta cinye sadaki, ko kwana ɗaya ce a gidan, in dai har an tare da ita to magana ta ƙare, sadaki cif ya tafi, sai sallama sai haƙuri. Yace hadha huwa alwajibu ma lam yadkhulhu afwun wa musamahatun. Wannan shine wajibi, wato ayi intisafin, a raba, ita ta ɗau rabi, miji rabi, muddin dai afuwa da rangwame ba su shiga ciki ba. In an yi rangwame, gefe ɗaya ya yafe ko gefe ɗaya ya yafe, to shikenan. Bi an ta'fuwa an nisfiha li zawjiha, wato ita ta yafe rabin nata ta bar wa mijinta, ce to shikenan, je kama an bar maka. La'alla inda ya riga ya ba da rabin, saura rabi, sai a ce je ka. Ko kuma ya riga ya bayar gaba ɗaya, ta dawo masa da shi ta ce je ka, an yafe ma. Mun gane wannan? Ko kuma a bai bayar ba, An riga an faɗi zai ba da kaza amma bai bayar ba, sai ta ce je ka, an yafe ma, tafi da shi duka. Yawwa, ya ce idan kana yasihhu afuha, in dai har afuwarta ta inganta. Nan me yake nufi? Yana ishara ne zuwa ga maganar malamai cewa idan yarinya karama ce aka yi mata aure, lam tablughu rushda, bata kai ga hankali cikakke ba, to ba a bari ta yi afuwar, domin za ta, saboda hankalinta bai kammala ba, wani abu zai iya sa ta ce ta yi afuwar alhali a cuce ta. Da haka sai ta tuntuɓi waliyanta. Yawwa, mun fahimci wannan shine yake nufi da in ya kana yasihu afuha aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma shi wannan wanda kullun aure ke hannunsa ya zama shi ma ya yafe. To nan malam sai ce wa huwa zawju ala sahihi. Akwai maganganu na malamai a nan, wa ake nufi da wanda aure ke kullun aure ke hannunsa? Mafi yawan malamai suka ce miji ne, wasu kuma suka ce wali ake nufi. Al'imam Malik da riwaya daga al'imam Ahmad bin Hanbal ra'ayinsu kenan cewa uba ake nufi, shine wanda kullun aure ke hannunsa, domin shi ke ba da ya a matsayin aure. Yawwa, sauran malamai kuma da jumhurin sahabbai da yawa, malamai da yawa dai mafi yawa sun ce zauji shi ake nufi, miji. Domin me? Domin miji shine wanda igiyar aure kuma ke hannunsa. Wa mallaki saki? Miji ne. To wannan kun ga shi ma yana daga cikin wata fa'ida ta ilimi, an mana ijmali don mu binciki ma'anar don tafi tabbata a gurinmu. Mun gane abu? Yawa, kamar da muka karanta a magana ta jiya da aka yi magana hatta ya bulugal kitabu ajala, gashi idda ake zance, an san idda ce amma aka kira ta alkitabu. To nan kuma zaujin ake nufi ko uban ake nufi? An yi wannan ijmalin shi ma gwargwadon saɓanin da malamai suka yi. To nan shi malam Sa'adi da yau daga cikin malamai dai da yawa, mafi yawan malamai gaskiya sun rajjaha cewa miji ake nufi, domin idan muka lura da abu, amma ba laifi mu karanta maganar Sa'adi tukuna sai mu dawo in faɗa mana wani abu da zan faɗa mana. Can a ƙasa ga masu littafi na tafsirin Sa'adi, kun ga wata alama ɗaya ko da aka sa, me ya rubuta? Ya ce ja'a fi hamishi alif, in ji mai ta haƙiƙi, ma'ana wanda ya wannan littafi aiki, ya ce a wata nuska, a wani kwafan na littafin tafsirin Sa'adi wanda shi ya sa suna alif. Idan mutum yana aikin ta haƙiƙi dama yakan tattaro nusakh ne, wato kofi-kofi da zai iya samu ko wasu rubutun hannu na asalin rubutun mai littafin da makamantan irin waɗannan, gwargwadon abin da ya samu sai ya sa wannan sunanta kaza, wannan sunanta alif, wannan alif ba'un, wannan kaza. In dukan su suna da bambanci, sai ya ɗauki guda ɗaya kuma ya ce ita ce al'ummu wadda zai yi itimadi, zai dogara a kanta, da ita zai rubuta littafin, sai a sake buga shi kamar a typewriter ko a kwamfuta. Sai ce amma a nuskar da na samo a wuri kaza ko a maktaba ko labirare kaza wanda na samu suna kaza, a wannan wurin abin da ke cikin waccan shine kaza, nan ko ga abin da ke ciki. To wannan shine ke nufi da a fi hamishi alif, ma'ana a hashiya. An ce hamish shine abin nan zagayen, ai akwai littafi, kun ga wannan da ke hannunmu, akwai inda nassin Qur'ani yake haka ko ga kuma rubutu a zagaye, wannan shi ake ce ma hashiya ko a ce masa hamish. A ƙasa za ku ga a ƙasa ana sa, ai mun san footnote da end note da ake cewa ko, to shi ake ce ma hamish. To a wancan na nuska alif ya duba ya ce abin da ke ciki nassuhu ga ma nassuhu ga nassin abin da ke ciki. Malam Sa'adi a wata nuskar littafinsa yana cewa hadha bi hasabi ma zahara li, wannan shine abin gwargwadon abin da ya bayyana gare ni kenan, shi yasa na faɗi wannan hukunci cewa wa huwa zawju ala sahihi. Ai haka ya faɗa nan ko, ya ce wannan gwargwadon abin da ya bayyana gare ni ne waqta kitabati li hadha al mawdu' ay al mawdi, lokacin da na rubuta wannan wurin a littafin. Kuma kun san littafi a rubuta shi kan ɗauki lokaci. Yau yakan rubuta abu littafi wani misali Malam Ibn Hajar al-Asqalani Fathul Bari da ya rubuta shekara 25 yana rubuta shi.
Sharhin Bukhari. Da haka ba lokaci ɗaya akan yi ba. Za ka iya rubuta wani abu can, sai ka zo kuma ka gano wata matsalar da ka saba wa abin da ka tafi a farkon littafin zuwa gare shi. To irin wannan ne shine ke cewa wannan a lokacin da na rubuta wannan gurin shine ra'ayina cewa miji shi ake nufi da a man biyadihi ko allazi biyadihi uqdatun nikah. Da fatan muna ganewa. Yace thumma ba'da dhalika tabayyana li anna al-qawla bi anna alladhi biyadihi uqdatun nikah huwa al-wali al-aqrab wa huwa al-abu huwa al-asahhu li musa'adati al-lafz lahu. Yace sannan daga baya sai na gane a cewa wanda kullun aure ke hannunsa shine waliyi mafi kusanci, wanda kuma shi ake nufi da uba. Uba shine wanda yake kullun aure na hannunsa. Yace wannan kuma shine mafi inganci saboda lafazin yana taimakawa haka, lafazin ayar yana taimakawa haka yadda yake faɗi. Sai ce wal ma'ana, haka nan ma'ana, kama huwa zahirun lil mutadabbiri, kamar yadda abin yake zai bayyana in har mutum ya yi tuntuntuni ya lura da wannan ayar, zai fahimci cewa uba ake nufi, shine wanda biyadihi uqdatun nikahi. Muna bin da yadda zancen yake, wannan duk maganar sa ne a wani kofin na littafin sa wannan. Sai wa fi hamishi ba, amma a nuska kofi na ba, ziyadatun, akwai wani ƙarin bi khattil muallifi, wanda da rubutun hannun shi malamin mai littafin Sa'adi kenan. Hiya gata, ya ce waƙila, wasu sun ce innahu abu, ai uba shine ake nufi da wanda kullun aure ke hannunsa. Yace wa huwa alladhi yadullu alaihi lafzul ayati karima, wannan ko shine abin da lafazin wannan aya yake nunawa. To yanzu kun ji ra'ayinsa a nan a cikin littafinsa ne duka. A wani wurin ya faɗi kaza, ya sake dawowa ya ce a'a, ya soke wannan, ga wanda yake nufi. To kowanne ɗaya daga cikin waɗannan maganganu guda biyu malamai sun faɗa. Wannan abin da ya sa muka tsaya har mu faɗa mu za ka in kana da tantama ko kana so ka tantance menene ra'ayin Malam Abdulrahman Sa'adi a wannan matsalar, yanzu me zaka ce? Uba zaka ce ko kuwa miji? Uba za a ce. Shikenan abin da nake so mu gani. Amma zancen cewa shine yafi daidai, wannan ba shine zancen ba. Mun fahimci abin. Ƙaulin mafi yawan malamai, hatta ɗalibinsa, ɗalibin Malam Sa'adi shine Malam Uthaymeen, shine babban malamin sa dama da ya sa shi a hanya ya koya masa ilimi. Yawwa, shi ma ya saba masa a nan, ya tafi ga cewa ƙauli sahihi shine zauji ake nufi. Har yake cewa in ba mu ɗauki cewa miji ake nufi ba, to zai zama kenan wannan yafewar dukkaninta ta tattara a gefe guda, ko? Domin cewa aka yi illa an ya afuna, ko dai sai dai idan su matan sun yafe, sun yi afuwa. To in aka ce au ya afuwan ladhi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda kullun aure ke hannunsa shi ma ya yafe, in muka ce waliyi ne ubanta, to gaba ɗaya yafewar a gidansu kawai ta fito, ko ba haka ba ne? Yawwa, sai ce wannan ƙaulin da zai fi dacewa shine a ce zauji ake nufi, wato miji shine shi ma ya yafe. Sai ya zama kenan ashe a ɓangarorin guda biyu duk an ba su damar su iya yafewa, miji ya yafa nasa rabin ko matar ta yafa nasa rabin. Wannan kuma shine lafazin au zai koya mana, domin au tana nuna ikhtiyari, ko wannan ko wannan. Shi yasa har ma yake cewa in muka ƙara dubawa za mu ga cewa kuma a maganar da yake cewa wa anta afu aqrabu littaqwa, ya ce wannan yana nuna mana lalle ana nufin miji ne, saboda jam'i ne, maganar jama'a, maza ake magana, ko? Domin inda ita ce da gefenta ne sai a ce, ko inda wa ubanta ake nufi sai a ce in ya afuwa, ba abin nan ba, da aka ce wa anta afu aqrabu littaqwa, da sai ce wa an ya afuwa aqrabu littaqwa, sai zama uban ake nufi. Sai ce da gaskiya abin da zai fi taimakawa wannan siyakin yadda ya ambata, kuma dai shine kaulin manyan malamai da yawa, su Tabari, duk ra'ayin su kenan. Yawwa, cewa miji shi ake nufi, ma'ana miji yana da zaɓin ya ce ya yafe, haka nan mata tana da zaɓin ta yafe. Ta yafe mai, inda kuna bin zancen, rabin sadaki kowanne daga gefensa. To mu ci gaba. To shine sai yake cewa li'annahu alladhi, to har yanzu a ci gaba da bayanin sa cewa miji ne yafi, ga dalilan da yake kawowa. Sai li'annahu alladhi bi yadihi hallu uqdatihi, Domin kuwa miji shine wanda a warware kullun aure ke hannunsa. Me warware kullun aure? Saki. Sai wali anna alwaliya, domin ku shi waliyi, la yasihu an ya'fuwa an ma wajaba lil mar'ati, bai halatta ba uba yayi afuwa ga abin da ya wajaba ga yarsa, ga mace. Mun fahimci wannan? Sadaki haƙƙin waye? Haƙƙin ya ne, haƙƙin mata ne, ba haƙƙin ubanta ba ne. Ma'anan in aka ba yarinya sadaki, ubanta ba zai ce kaza ba a ciki, sai idan an lura da cewa dukiya ce ta yarsa ta wannan gefen. Wani kuma yana cikin abubuwan da wasu malaman dama suka kalla suka rajja haɗe wancan gefen su ma, yawwa, cewa ai tunda yarsa ce da dukiyarta da ita tasa ce, zai iya tasarrufi, yawwa, ta wannan gefen. Amma in ba haka ba, sadaki mallakar ya ce, abin da ta da shi shine daidai. Sai li annal waliya la yasihhu an ya afuwa amma wajaba lil mar'ati, domin ko bai inganta ba waliyi ya afuwa ga abin da ya inganta ga mace, li kaunihi ghayra malikin wala wakilin, domin ku shi ba mamallaki ba ne, ba wakili ba ne. A yadda wannan gun yake, ya ce thumma raghaba fil afwi, sannan sai Allah madauki ya ba da kwadaitarwa ga ayi afuwa din, ayi afuwan nan akwai alheri. Wa anna man afa kana aqraba li taqwahu, da kuma cewa duk wanda ya yafe, to wannan shi yafi wato kusa ga kasancewarsa shi mai tsoron Allah ne. Li kaunihi ihsanan, domin ko wannan abun ka yafe din kyautatawa ce, kyautatawar wadda take kuma mujiban li sharhi sadri, wanda take sa wato ƙirji ya buɗe, a ji daɗi, kowa hankalinsa ya nutsu ya kwanta ya karɓi hukuncin da aka yi. A sannan wali kaunil insani, kuma saboda kasancewar shi mutum la yanbaghi an yuhmila nafsahu min al-ihsan wal ma'ruf, bai kamata mutum ya yi watsi da kansa wajen samun alheri ya aikata shi ba. Ka samu ƙofar ka aikata alheri, ya za ka yi watsi da ita ka ce ba za ka yi ba? Wa yansa al-fadl alladhi huwa a'la darajati al-mu'amala, kuma ya manta falala, yin falala, kai wa wani falala, wannan yana daga cikin mafi ɗaukakar darajojin mu'amala. Duk mutumin da ke mu'amala da wani to ya yi afuwa, wannan ita ce daraja mafi girma. Kuma mun lura da ɗabi'ar shari'ar musulunci gaba ɗaya da take, za mu ga cewa shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala an gina ta ne akan al'adlu wal fadlu a wurare da yawa. Shi har Ibn Taymiyyah ke cewa babu inda za ka gani a Ƙur'ani an wajabta wa mutum cewa wajibi ne ya je ya kwato haƙƙinsa, ko da aka zalunce shi ko da aka karɓa ko wani abu. Ba wajibi a ciki, a cikin hukukul adamiyyin, a haƙƙin ɗan adam. Kun fahimci zancen da nake? Idan aka ce haƙƙinka yana gun wani, ko ya ɗauke ko ya ƙwace ko ya sace ko an yi maka runto a wajen mu'amalar yau da kullum, kana da dama za a ce maka ba ka da laifi ka je ka kwato haƙƙinka. Amma babu inda aka ce wajibi ne ka je ka kwato haƙƙinka. An baka dama, sannan sai ka ji kuma an ce amma wanda ya afuwa, sai ka ji ma an bashi wata falala babba. Yanzu ka duba a cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, kamar inda Allah maɗauki yake cewa wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi, sai ce me? Illa an yasaddaqu. Sai biyo bayansa da illa an yasaddaqu, dan ya nuna cewa wancan din ana neman a ba da shi, amma fa za a iya afuwa. Haka nan a wurare da yawa za ka ga da ya ce wal juruha qisas, sai kuma ya ce me? Faman tasaddaqa fa huwa khairul lah. Haka nan to a wannan wurin bayan ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum, sai ce me kuma? Illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Sai kawo zancen afuwa bayan an kawo wancan. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sai kuma ya ce me? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk ga sunan zaka same su da yawa. Za a ce an cuce ka, to karama, amma ba wajibi ne karama ba. Sai amma aka ce faman, misali wannan fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummunan aiki in an maka, in wani zo ya share ka da mari, sakamakonsa shine kai ma karama. Sai kuma aka ce faman afa, amma duk wanda ya afuwa wa aslaha, Ya kuma gyara, ya nemi gyara. Shine malamai a nan suka ce afuwar ya zama ta neman sulhu ce. Idan ba afuwa ce ta a samu sulhu ba, tunda an ce faman afawa aslaha, maganar sulhu ka nemi kai gyara ne ba dan ka bata kai afuwar ba. Yau ka yi afuwar ne dan a gyara halin da ake ciki, to sai ce fa ajruhu ala Allah. Ku duba ku gani, da a ce ka samu haƙƙinka a duniya ka sa a aljihu, da a ce Allah ya ɗauki nauyi ya ce alallahi afuwar duk wanda ya afuwa ya kuma nemi gyara, to ladansa Allah ya ɗauki nauyi, shi zai bashi lada. Kun ga wannan fa ba a ce ma guda 10, guda 700, guda kaza ba, wani lada ne Allah kawai zai baka. Saboda mai? Saboda ka yafe, ka yi haƙuri. Kaga ashe kenan wancan na gun Allah ya fi muhimmanci. Ina jin kun fahimci yadda abin yake. Yawwa, to ashe kenan shari'ar mu an gina ta akan irin waɗannan mu'amalolin. Shi yasa za ga cikin aljawabu sahih na Ibn Taymiyyah da yake muqarana na wata magana da Kiristoci suka yi akan ginin addinin Kiristanci akan falala, cewa kai ta yafewa, kai ta yafewa, an mare ka gaba da abu ne, ce sam duk ba haka ba ne. Ita ne ba ce daidai ba. Duk addini na daidai to ana gina shi ne akan adalci da afuwar. Shi kansa afuwar da za ka yi, kai afuwa ne kana da ikon ramawa, ban an fi ƙarfinka ba. Yauwa, ba kuma ta zama cewa kullum haka kake ba, a'a, a nemi haƙƙi inda yake, wannan shine adalci. Sannan kuma a rangwame, ana da damar a karɓi haƙƙi. To shine kawo waɗannan, ya kawo wannan aya sai cewa fa hadha adlu, ya kawo mai binta sai cewa hadha fadlu. Haka ya jero ayoyi wajen 10 wani abu. Don haka ashe kenan wannan shari'a tamu an gina ta ne akan yafe wa juna, mu riƙa yin afuwa in an samu dama, kuma wanda ya afuwar ya fi wanda bai afuwa ba wajen neman samun yardar Allah subhanahu ta'ala da kuma kaiwa matsayin takawa, musamman a babin mu'amaloli ake zance. Dama kamar yadda malamai suke gaya mana, huququllahi mabniyatun ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun ala al-mushaha. Me suke nufi da wannan zancen? Haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala an gina su ne akan alaƙa ta rangwame tsakanin bawa da ubangijinsa. In ba rangwame aka samu ba, bawa ya shiga uku ta wajen ladan da za a bashi a aikin da ya yi. Ba ana yi masa lissafi ne na keke da keke, ya yi kaza don haka ya cancanci kaza. Aikinsa ba shi ya cancanta masa shiga aljanna ba, rahamar Allah ce. Haka ne? Yau domin abubuwan da Allah ya mana na ni'ima, inda a ce ayyukanmu ne za su biya su, to ba za mu iya biyan ba. Ashe kenan rahamar Allah ce. Sannan ta ɓangaren kuma laifuffuka da muke yi, shi ma inda ba dan Allah subhanahu ta'ala mai rangwamin ba ne, duk abin da ya faɗa wanda ya kaza za a yi masa kaza, in ya hukunci ne kawai haka aka bar shi ba afuwa, da ba a ce a wannan misali inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, da bai ce wa yaghfiru ma duna zalika, kuma yazo ya ce liman yasha'u ba, da an shiga uku. Ko ba haka ba ne? Da sai zama duk abin da muka aikata na laifi to fa tabbas sai an mana uquba. Mazhabar khawarijawa da mu'tazila sai ta hau kan mutane yan wa'idiyya, duk abin da Allah ya ce na azaba sai ya tabbatar da shi, kaga an shiga uku. To amma ku duba ku ga Allah subhanahu wataala ya sa mana addinin yadda ya zama duk zunubinka yau ka yi, gobe ka tuba, jibi ka yi, gata ka tuba, ka yi kana tuba, in dai har tuban mai kyau ne, shaidan ne yake sake zuwa ya yaudare ka ka sake komawa, to Allah maɗaukaki ba kin karɓar tuban mutum. Idan wannan, idan da misali alaƙa ce ta ɗan adam da ɗan adam, yau kai mun in ƙyale ka, gobe kai mun in ƙyale ka, jibi kai mun in ƙyale ka, dan Allah me zaka ce mun? Sai ka ɗauka ma ban da wayo. Haka ne? To Ubangiji wannan nuna mana cewa mahadur rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ita take tafiya a rayuwar mu, don haka dole mu gode masa, mu kuma nemi ya gafarta mana zunubanmu. Wannan a ɓangaren haƙƙin Allah kenan. Haƙƙin ɗan adam kuwa sai suka ce mabniyun ala ko mabniyatun ala al-mushaha. Mai al-mushaha? Mushaha shine ƙoƙarin kai istifa'in haƙƙinka, ka ƙwato haƙƙinka, ya zama haƙƙinka na tare da kai. Duk abin da ke tsakaninka da wani, ko kowa kake ka waftaro naka ya dawo gunka, nasa ya tafi gunsa. Ba haka muke ba? Ku duba ku gani wajen mu'amalolin mu, kasuwancin mu, duk abin da muke shiga nan fita nan ɗin mu, kullum a kamo ne a wawuro ga abubuwa, nau'o'in mu'amalolin mu duk gashi nan an sa musu suna, su cuwa-cuwa, su menene, duk dan me ake waɗannan? Kowa haƙƙinsa yake nema, har ma ya tsallaka ya shiga cikin haƙƙin wanda ba nasa ba.
To shi ne ake nufi da huququl ibadi mabniyatu alal mushaha. Amma me ake nufi da mushaha? Dama cewa ba dukkan abin da kai mun ne haka zan buɗe baki in yafe ba, sai na ga dama in yafe. Don haka an bani damar in nemi haƙƙina ka biya ni shi. Kun fahimci abin? Shi yasa za mutum zai kai wani kotu, mutum zai ce a an yi masa ta'adi bai yafe ba, duk an ba shi dama. Saboda mai akan haka aka gina. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala baya yafe waɗannan, domin in ya yafe su kuma an yi zalunci ga wanda aka cuta a duniya. Kun fahimci abin? Wannan shi ne suke nufi da wannan matsalar. Kar mu tsawaita. Yace li anna mu'amalatan nasi fi ma bainahum ala darajatayn. Duk da wannan shi ma ƙarin bayanin hikimomin ne. Yace mu'amalar mutane a tsakaninsu ana gina ta ne akan daraja biyu, ko in ce hawa biyu take. Imma adlun wa insafun wajibun wa huwa akhdhul wajibi, ko dai mutum yayi adalci, da adalci da insafi ma'anarsu ɗaya, ma'ana a yi adalcin da ya wajaba shine adlun wa insafun wajibun, wa huwa akhdhul wajibi shine ka karɓo haƙƙinka. Mun fahimci wannan? Wa ita'ul wajibi, kai ma ka ba da abin da ke kanka na wani haƙƙin wani. Mun ji ɗaya? Shine ɓangaren adalci kenan ko? Wa imma fadlun wa ihsan. Wannan duk daga maganganun Ibnu Taymiyya ne su. Ni wata magana ne faɗa cewa ko kuma ɗaya gefen darajar falala ne da kyautatawa, wa huwa i'ta'u ma laysa biwajibi, shine mutum ya ba da abin da ba wajibi ba. Ina iya tuna a gurin da ya faɗi wacce magana ma har yana cewa ku duba ku ga yanzu matsayin bayi a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba yana da manzanni, yana da annabawa, yana da waliyai salihai ba. Ku duba darajar annabawa da mursalai, manzanni, zaɓi ne, Allah ne yake zaɓa. Allahu a'lamu haythu, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin inda yake sa manzancinsa. Allahu a'lamu ne ko? Yawa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Kaga ashe kenan zaɓi ne. Kuma dama ya gaya mana shine yake zaɓen manzanni daga mala'iku wa minan nasi, haka daga mutane. Don haka ƙyale wannan gefen. A ɓangaren walittaka fa, walittaka ba zaɓe ba ne, walittaka ijtihadi ne da ƙoƙari. Duk wanda ya ƙoƙari wajen bautawa Allah, kamar da hadisin man adali waliyan ya nuna mana, mun san shi ko? Yawwa. Shi kuma akan me aka gina wannan? Akan aikata na farillu baki ɗaya, a aikata farilla, a nisanci haramun. Duk abin da Allah ya ce a yi farilla ne to ka yi, duk abin da Allah ya haramta ka bar shi. Mun gane wannan? Wannan ita ake ce ma darajatul abrari ai ko? Yawwa. Sannan daraja mafi ƙololuwa ita ce a aikata farilla, a nisanci haramun, kuma sannan a aikata nafilfili da yawa. Wannan ita ce darajar suwa? Al-muqarrabun. Kun ga ashe kenan waɗanda suka yi aiki, suka aikata farilla, suka nisanci haramun, me suka yi? Adalci suka yi. Babun su babun adalci ne, sun yi, an ba su abin da suka cancanta saboda sun yi. Mun fahimci wannan? Wancan kuma waɗanda suka yi ƙari akan abin da yake wajibi su ne waɗanda aka ba su daraja ta wa? Ta almuqarrabuna, saboda sun yi ƙari akan abin da ke wajibi ne. Kaga kenan ashe asalin wannan shari'ar dama wajen mu'amalolin mutu akan haka take. Yawwa, ko dai a yi adalci ne ko kuma a yi ihsani. Adalcin shine ka je ka kwato haƙƙinka a baka kayanka. Ihsani kuma shine ka ce ka yafe. Don haka ashe kenan kar mu manta irin waɗannan a wajen mu'amalolinmu, musamman a mata wajen mu'amalarmu da su. Mun ɗauko su, mun aure su, an ɗaura aure, to ya kamata kar mu manta in na nesa an ce mana an wajabta mana mai adalci a kansa, sannan kuma an kwaɗaitar da mu ga mai masa falala, mai masa afuwa, mu yafe, to ina ga wanda muka ɗaura aure da shi. Ina mutum kun fahimci darasin da ke ciki. Yawwa, to sai ke cewa wa imma adlun wa insafun wa huwa akhdhul wajib min wannan ko sai ce wa imma fadlun wa ihsan wa huwa i'ta'u ma laysa biwajibin wa tasamuhu fil huquqi, da kuma rangwame a cikin haƙƙoƙi, wal ghaddu mimma fi nafsi, da kuma kau da kai daga abin da ke cikin zuciya. Abin da ke cikin zuciya kana son a baka haƙƙinka, a baka kuɗinka, a dawo ma da abin nan, ka rufe idonka ka kau da kai kamar baka gani ba, ka yafe a zuci. Wannan shi ma duk falala ce, daraja ce babba. Sai ce fala yanbaghi lil insani an yansa hadhihi daraja, bai kamata ba mutum ya manta wannan darajar. Wannan shine ma'anar wala tansaw al-fadla bainakum din, ita yake fassarawa ana.
Walau fi ba'd al-awqati, ko da a wani lokaci wani abu ya taɓa haɗa ka da wani, an taɓa yin aure tsakaninka da wata, kuma yanzu an rabu, wani abu ya haɗa, wannan abokin babanka ne, wannan abokin yayanka ne, wannan kun wata hulɗa da shi can, an daɗe an rabu, ka tuno shi wata rana, kai wani ihsani, kai wata falala, wannan alheri ne. A daina manta irin waɗannan abubuwan. Idan misali ko kuna tare da mutum har yanzu sai aka samu ɓatawa, to kuma kar kai condemning ɗinsa baki ɗaya ka ce ba alheri a rayuwarsa kwata-kwata har abada, kai ba kai ba shi, ba ka neman hanyar sama, kada hanya ma ta haɗa ku. Ballantana har ka ji mai cewa an yi wani ko aljanna ba na so mu haɗu. Wannan magana munin ta magana ce ba ta masu shiga aljanna ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, idan mutum da ya san halin yan aljanna ba zai faɗi wannan maganar ba, cewa wani ba ka da tabbas ba za ka shiga aljanna. Kuma wannan maganar to ta halin masu kishiyar aljanna ne, wato masu shiga wuta. Za ka a daina yin zafi wajen mu'amaloli, a yi haƙuri da juna, a daina manta abubuwan baya. Yawwa, wane da alherinsa, to a bar masa alherin nan nasa, kar a lalata masa shi baki ɗaya, ya zama cewa kwata-kwata babu alheri tare da shi, ba a wannan. Sai ce wa khususan, musamman liman bainaka wa bainahu mu'amala, musamman wanda ke akwai ta mu'amala tsakaninka da shi, an taɓa an yi auratayya, an yi makamancin wannan kamar da na ba da misali, au mukhalaqa, ko wata cakuɗi, an cakuɗa da juna, an yi auri juna. A fa inna Allaha mujazin almuhsinina, Allah Maɗaukaki mai sakawa ne ga waɗanda suke kyautatawa, bil fadli wal ƙarami, da falala da karimci da kyautayinsa. Wali hadha qala, dan haka ne ma ya ce inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Ku je ku aikata alheri, ku je ku aikata waɗannan abubuwa, to Allah ba zai manta su ba. Ya san cewa falala ka tuno, shi yasa kai ma wani abu kaza yau, to Allah maɗaukaki bai manta wannan ba, kuma yana gani kuma zai saka maka. Shine ma'anar basir din a nan wurin. Ba wai gani ne na kawai ya gani ya shaida ba, a'a, ya gani ya shaida kuma zai ba da sakamako akai. Da fatan mun gane. To mu tsaya nan saboda fa'idojin da suke da ɗan dama akan wannan aya ta yau. Da fatan a yi haƙuri, akwai hukunce-hukunce masu amfani sosai a cikin wannan aya. Daga ciki suna cewa, malamai suna cewa idza talaqaha qabla al-masisi, idan mutum ya saki matarsa kafin ya taɓa ta, ya take ta, ya tare da ita, ya sadu da ita. Idan mutum ya wannan bayan ya ambata mata sadaki, wajaba laha nisful mahari, to abin da yake wajibi gare ta shine mai rabin sadaki. Wannan duk mun ji zahirinsa, mu gaggauta. Idza khala biha wa lam yamassaha, idan mutum ya tare da matarsa tariya, aka kawo ta gidansa amma bai taɓa ta ba, ma'ana ba a sadu da juna ba, lam yakun alaihi illa nisful mahari. In ji wasu malaman suka ce ba komai a kansa sai rabin nan, ma'ana tariya ba ita ake nufi ba, ana nufin saduwa ta hakika. Sai dai an samu riwayoyi daga sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ilhaƙin wannan mas'alar da mas'alar idda da suka bayar. Me ce mas'alar idda? Cewa a gun an samu riwaya daga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce idan mace aka tare da ita ba a kuma sadu da ita ba sai aka sake ta, to idda ta waje ba a kanta. To bina'an akan wannan sai suka yi kiyasin kuma cewa rabin wannan rabin sadakin ma shi ma an cinye shi, ma'ana zancen cinye sadaki tunda an wajabta mata idda, to sadaki ba zancen rabi a kawai za a bata, ta cinye saboda tariya aka yi sun buya ba a san me suka yi ba. Ina fata kun fahimci wannan. To an samu sahabbai da suka ba da wannan fatawa, shi yasa za ku ji a wasu malaman a littafansu sun fi magana akan maganar tariya, cewa an yi aure ba a tare ba, amma wadda suke babu tantama ba a karɓar tariya kawai sai an samu saduwa, ita ce maganar wadda aka sake ta saki uku, wani ya aure ta sai ya sadu da ita kafin ta iya samun damar su sake komai da mijinta na farko. Wannan ba rikici akan wannan, amma maganar wannan akwai tattaunawa da malamai suka yi akan za a iya karɓar mujarradin tariya, ɓuya da halwa ta zama a madadin wato wancan cinye sadaki, cewa za ta cinye sadaki daga tariya, Ko ba za ta cinye ba? Yau zahirin ayar ya nuna mana in an ɗauki masisi, masisi ma'anarsa dama shine taɓawa. Taɓa wannan kuma kun ga daban take da tarawa. Tarewa kai kawai ta shiga gida ko an samu halwa. Kowa sani a lafazin Larabci in aka ce mas, to abin da ake nufi wato shine jima'i. Wannan ba saɓani suka yi akan fassarar masisin ba, ƙiyasi ne kawai ya shigar da wancan matsalar cikin wannan. Ina fata ku gane wannan. Shi yasa har suka yi abin nan riwayar da aka samu, ko ce bambancin ƙira'a da aka samu. Hamza da Kisa'i na ƙira'arsu sun karanta min qabli an tumassuhunna, suka sa tumasu, aka sa alifin bayan mimu. Wannan shi kuma ya dullu alal mufa'ala, yana nuna mene mufa'ala? Ce mufa'ala aiki tare da juna, ma'ana saduwa da juna aka yi fi'ilan da mace da namiji, kuma kowa ya ƙoƙarinsa wajen saduwa. Mun fahimci wannan shine taujihin da suka bai wannan ƙira'ar. In kuma aka ce wannan ƙira'ar jumhur, wadda ita ce muka karanta a nan, min qabli an tamassuhunna, ita kuma da fatahan ta'u, tamassuhunna, kafin ku ku shafe su. Wancan sai har suke cewa ita wannan ta tamassuhunna an nuna kamar namiji shi kadai shine ke saduwa da mace, dan suna cewa dama ai shine a wajen amaliya na saduwa namiji shine mai aiki. Haka dai wasu malamai suke faɗa, suke rubutawa. Ma'ana shi yasa har suke cewa gashi nan kamar da Maryam alaihi salam take cewa walam yamsasni bashar, ba ce walam natamassa ma'a basharin ba. To wancan kuma kira'ar abin da ya shi ma ƙarfafa ta ta wannan gefen, ita ma ta zo a Qur'ani, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Kaga shi ma an kawo shi da sigar mufa'ala da take nuna ita wannan ko shi wannan aiki na saduwa ana samun sa ne daga namiji da mace sai sun haɗu da juna, kowa kuma da ƙoƙarin da yake a ciki. Na fata mun fahimci waɗannan abubuwa. To sai suka kalli wannan, ashe a gefen baki ɗaya duk wannan zancen ana magana ne akan saduwa, ba maganar tarewa ba. Amma maganar tarewa a ɗauke ta ta cancanci, ta sa mace ta cancanci sadaki baki ɗaya, ƙiyasi ne aka shigar da shi, ba shine nassin ba. Mun gane insha Allah. Amma zahirin aya shine rabin sadaki ne inda har ba a take ta ba. To matsala ta uku, jawazu talaqi qabla al-masisi ma'a ta'yin al-mahri, cewa ya halatta ashe mutum ya saki matarsa tun bai sadu da ita din ba, in buƙatar sakin ta kama. Yawwa, akwai buƙatar ai hakan, ko wata larura ce ko makamancin wannan ya saka, ba za a ce ya yi abin da ba daidai ba. Domin me? Da haramun ne da Allah bai gina hukunce-hukunce a kai ba. Kun ga a waccan ayar da ta gabata an gina hukunce-hukunce a kai, har aka ce ma an wajabta mana mu ba su mata'i, mutu'a ta kyauta, ko ba haka ba? Kaga idan da haram ne wancan aikin, Allah ba zai gina wani aiki ma akan ai wannan abun ba. Haka nan kuma a wannan kun ga yadda aka biyo shi da bayan ai afuwa, ai afuwa. Idan duk ba shi da kyau, to ba za a yi zancen ma ai afuwa ba. Shi ne abin da malamai suka hango a nan. Abu na huɗu, anna ta'yin al-mahri ila zawji la ila zawja. To wannan wani zance ne shi ma. Wane ne mai ayyana sadaki? Kun ga nan Allah cewa yayi wa qad faradtum lahunna faridatan, alhali kun yanka musu. Ashe waye ke yanka sadaki? Miji ne. Shine zai ce sadaki kaza zan biya. La'alla a ce ba a yadda ba, sai an ƙara, sai ce to. Amma wannan ya nuna kenan idan daga gun iyayen yarinya su suka ce sadakin yarmu kaza ne, shi kuma a ce bai yi ba, tun da yarjejeniya. Wasu malamai suka ce ba lalle ne haka ba, domin mai asalin abin a tun da Allah madauki ya ambace shi an tabtagu bi amwalikum, ya ce an tabtagu bi amwalikum, an kira shi magana dukiya, to magana ce ta yarjejeniya. Yawwa, amma dai asalin fardi an asali kamar da nassin ayar ta nuna daga namiji ne. Na biyar, jawazu isqatil mar'ati ma wajaba laha min al-mahri an az-zawji aw ba'dihi. Ya halatta mace ta sarayar da haƙƙinta da ya rage akan miji. Wannan duk mun ji shi ko? Illa sun sharɗanta cewa da sharaɗin ta zama tana da cikakken hankali, tana da wato ta balaga, kuma wato tana da rushd, ma'ana dai tana da nutsuwa da ta san me take yi. To wannan shine zai sa a zartar da wannan abin nata. Sannan abu na shida, za mu fahimci a wannan ayar Halarcin mace ta yi tasarrufi da dukiyarta, ko babu a wannan? Kun hararo wannan? Ashe ya halatta mace idan ta mallaki dukiya, to ba sharaɗi ne sai ta nemi izinin mijinta sannan ta yi amfani da dukiyarta ba. In dai ta ce, mallakar ta ce, za ta iya sai da ita ko sai da daga ba ta gaya wa mijin. Kaninta ya zo, wanta ya zo, ta ce da Allah filin nan nawa aje a sai da shi, sai daga ba ta gaya wa miji. Ba ka da ikon ka ce me yasa, dukiyar ta ce. Mun fahimci wannan? Daga ina aka samu wannan? Daga wannan ayar, kasancewar Allah maɗauki ya dangana maganar afuwa zuwa ga matan. Ashe da ba su da yancin tasarrufi akan dukiyarsu, da ba a ba su wannan damar ba. Kun fahimci wannan? Yawwa. Akwai dai abin da suka sharɗanta, suka ce sai idan ya zama tana da bashi, a misali kamar tabarru'i, suka ce idan misali ya halatta mace ta yi ba da taimako, tana da fili sai ta aiko masallaci ta ce ta ba da filinta a gina masallaci, ta ba da filinta a gina makaranta. Ina ma matan suna yin haka? Yau ta ba da filinta a yi kaza, kaga wannan taimako ne. To malamai suka ce wannan za a zartar da shi sai dai idan da sharaɗin ba ta da bashi a kanta da zai cinye wannan abu. Idan ana bin ta bashi wanda zai cinye wannan kuɗin filin baki ɗaya, suka ce ba za a karɓa ba. Yawa, sai a hana ta wannan tabarru'in, a ce a'a, yaya za a yi ga bashi mutane suna jira ki biya su bashi, sai ki ɗauki filin kuma ki ba da kyauta? Kun fahimci wannan? Ana dakatar da irin wannan. Shi yasa har ake cewa ai dama idan ka ga wanda kake bin ka bashi, wanda kake bin sa kai bashi, yana da dukiyar da zai baka, sai ya ɗauki wani fili nasa kuma babba zai sai, za ka iya kai shi ƙara cewa gashi ina bin sa bashi kaza, kuma wannan filin zai ya isa ya biya ni, amma zai je ya sai da shi. Akwai rikici ko? Yawwa, Allah maɗauki ya kyauta mana. A to banda wannan sai suke cewa amma in muka lura da matsalar ita wannan ayar da muke magana, isqati ne ba bayarwa ba ce, ko? Kun fahimci me bambancin isqatin da tabarru'i? Tabarru'i shine ka ɗauki dukiyar da take hannunka ka bayar kyauta, ka taimakawa wa wani. To amma wannan fa da muke zance a kai, ai haƙƙi ne nata da yake kan mijinta, aka ba ta damar ta sarayar da shi ta yafe masa. Da haka ba wai haƙƙin ne gashi an ba ta ba ta mero mijin ba, a'a, yana kansa ne sai ta ce ta yafe. Shi yasa wannan suka ce ba a kallon wannan maganar bashin akai, ko tana da bashi za ta iya yafe mijin wannan abu. Saboda me? Dama ai haƙƙi ne a kansa, ba haƙƙi ne da za ta ɗauka ta bayar daga cikin wata dukiya da za ta rage dukiyarta ba. Wannan daidai in kun duba littafan fiqhu za ku ga maganganun da suka yi akan waɗannan maganganu. Na bakwai, jawazu afwi zawji amma baqiya lahu min al-mahri idza tallaqa qabla ad-dukhul. Wannan shi ma mun ji shi. Ya halatta miji ya yafe abin da ya rage masa idan yayi saki kafin dukhuli, yayi saki bai dukhuli da matarsa ba, to haƙƙinta shine rabin sadaki. To rabin nan haƙƙin waye? Haƙƙinsa ne a dawo masa da shi in ya riga ya biya kenan. Mun fahimta? To yana da dama shi ma ya yi afuwa. Yawwa, wannan kuma yi magana a kansa cewa shine yafi dacewa da fassara. Na takwas, annan nikaha min al-uqudi. Daga cikin abin da za mu fa'idanta har yanzu daga wannan aya, cewa aure yana cikin abin da ake ce ma uqud. Me uqud? Uqud ana nufin yarjejeniya, agreement, contract da ake faɗa, ko? Waɗanda suka karanta law sun san wannan, ko? Commercial law, mercantile law da ake cewa akwai abin nan dokokin dai ka'idar cinikayya da sauransu. To a cikinta akwai wannan maganar, akwai abin da ake ce ma agreement ko contract, ana kiranta ma law of contract. Yawwa, to wannan ka'idoji a maganar aure a babin uqudi yake. Kun gane? Shi yasa da maza ga malamai a fiqihu suna sanya aure a babin mu'amalat. Mu'amala ce, ba ibada ce mahba ba. Mun gane? Ba ibada ba ce. Yawwa, mu'amala ce kuma maqulatul ma'ana. Shi yasa zaka zaɓo da kake so, zaka biya sadaki. Saboda me za a ce me amfani sadaki? Don ya halatta maka zama da mata. Don haka komai da ka gan shi a cikin aure yana daga cikin umur ne maqulatul ma'ana. Don haka babu mu'amala yake. Da fatan muna fahimtar abu. Don haka sai suka ce to tunda haka ne ko aure mu'amala ce kuma uqudi ne, ashe kenan Ya inganta a yi taukili a aure. Daga wannan babin malamai suka shigar da wannan abun cewa tun da aure ƙulla yarjejeniya ne, to duka yarjejeniya ko ya halatta a yi mai wakilci a cikinta, ka aika wakili a madadinka. Ashe ba sharaɗi ba ne in an zo ɗaurin aure a ce sai ango ya zo ya karɓa da kansa. Zai iya tura wani ya karɓa, ya halatta. Ya je da kansa ya karɓa, ya halatta. Hakanan kuma waliyin yarinya, tunda dama ita ba ita take zuwa gun da za a haɗu ba tare da maza, kaga waliyinta ne zai ba da ita, to shi ma zai iya wakilta wani a madadinsa. Sai dai a nan malamai suna da babin wakala, babi ne mai muhimmanci musamman a babin aure da yake buƙatar malamai su riƙa faɗakar da musamman al'ummar Hausawa yadda suke ɗaura aurensu, a gyara wasu abubuwa ɗin. Wasu za ka ga sun ba su fahimci yadda wannan babin yake ba ta ɓangaren, suna ɗaukar cewa ko ne wani ya ɗauka babu wanda ya halatta ya ba da ya sai ubanta. Wannan ba lalle ba ne. Mun gane wannan? Ba lalle ubanta mahaifi ba, kowa zai iya. Na san wannan duk an san shi, ana amincewa da shi yau. To amma lafuzan da ake amfani da su, za ka ga ana yin kuskure wajen siga da ake yi. Sai mutum ya zo, shi wakili ne na ango, ba shi ne angon ba, sai ya zo ya ce ina neman auren wance. Shi kuma la'alla waliyin yarinyar ya ce an bayar ko ce an baka, shi kuma maimakon ya ce an bashi. To waɗannan lafuzan suna buƙatar a harare su. Shi yasa malamai da suke ɗaura aure su riƙa tsaye da ma'auratan ko wakilan ko waliyan, a riƙa yin magana da kowa zai fahimce ta. A duk kunkune ɗin nan a gefe sai an gama sai a ce kawai ai addu'a, ba a san me aka, wannan ba shine daidai ba. A bayyana abubuwan a ji cewa wane ne zai auri wance, kuma waliyin ko wakilin wane gashi ya zo yana neman auren wance a wurin waliyinta ga wane wanda shi ya wakilce shi. Duk waɗannan abubuwan ai nassi. Har malamai suka yi maganar cewa bai halatta idan wakilin waliyi, ina son ku riƙe wannan, in na ce waliyi to ina nufin ɓangaren mace, in na ce wakili kuma ina nufin ɓangaren namiji, saboda duk zancen da ne ba sai na sake maimaitawa ba. Suka ce waliyin ita wadda za a aurar idan har ya wakilta wani, to dole ne shi wannan wakilin ya ce ni wakilin wani ne, kada ya ce ni na bayar. Mun gane? Yauwa, uban wance ya wakilta ni in ba da yarsa aure ga wani. Ina fata kun fahimci wannan, saboda babin yana da dukkar da tana buƙatar a bita, kuma malamai dai sun yi bayanin waɗannan abubuwan. Sai dai har wasu suna cewa amma in a wurin taron duk an fahimci komai, a urfi a al'adance an san yadda ake, suka ce ba komai. Amma su malamai suka ce ihtiyati ne al-ahwatu shine ai waɗancan lafuzan a kiyaye su sosai, a faɗe su yadda ya kamata. Yawwa, don haka har suke cewa kada mutum ya ce a ni wa nan ni ne waliyin yarinya, sai ya ce ni wakilin a waliyin wannan yarinyar ne, kuma na aurar da ita ga muwakkilaka, ga wanda kai kake wakilta, in ba angon ne da kansa ba. To shi har suke wata magana kuma, akwai abin da ake ce ma al-ijabu wal qabul, ai mun san shi, shine ake ce ma siga. Al-ijabu wal qabul, hatta a wannan babin da ake ce babin uqud, daga gunwa yake tasowa? In a babin ciniki ne, shine ake ce ma offer and acceptance. Wannan babin shine al-ijab wal qabul. Wane ne yake bayarwa, wane ne yake karɓa? Zaka ga mafi yawan malamai a littafan fiqh suna cewa waliyin yarinya shine zai ce ya fara magana, ba zuwa za a nema gunsa ba. Shi zai ce na aurar da ‘yata wance ga wane wanda kai kake wakilta, shi kuma sai ce na karɓa. Hawa biyu kawai. Amma mun kun ga namu da muke hawa uku ake yi. Yau ba ɓaci yayi ba, karo ne sai aure ya ɓaci, yayi kalau ba komai. Yauwa, amma kaga sai da aka yi bi hanyoyin ne masu tsawo, sai da wakilin ya ce ina neman auren wance kaza da kaza, to sai waliyin sai ya ce me an bashi, sai shi kuma sai ya ce na karɓa. To wanda suka fi muhimmanci shine wannan, domin nema ana kaddara an riga an yi shi tun kafin a zo a zauna. Don haka an zo a zauna ne don dama a yanke magana a yi aure kawai.
Don haka an fi so ya zama daga gefen uban ya ko waliyin ya, sai ce na aurar da 'yata wance ga wani, shi kuma angon ko wakilinsa sai ce na karɓa ko na karɓa masa. In aka yi wannan, kun ga shine an yi wannan ijab, an kuma yi kabuli, ba sai da aka yi talab, aka yi ijab, sannan aka yi kabul ba. Kun gane? Yawwa. Ala ayi halin bai bata aure ba in an yi shi a haka. Na gaba shine suke maganar cewa yau na tara, at-targhibu fil afwi. Allah maɗaukaki ya kwadaitar da mu mu riƙa yin afuwa wajen mu'amalolin mu. A riƙa yin afuwa ta fi kusa da takawa, za ka fi samun takawa in kai mai afuwa ne. In kuwa kai mai tsanani ne, kullum kawai sai dai a baka haƙƙinka baka yadda ba, to akwai ɗan nisa da takawa. Yawwa, a riƙa yin musamaha. A shi yasa Allah maɗaukaki faɗi waccan magana, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. In mutum ya tuno wannan zai riƙa yin afuwa. Kuma wannan kada wani ya ce to na ai kamar ya warware zancen da muke kwanaki cewa mu muna yawan yafa abubuwa. Ina maganar wancan babi ne ta ɓangaren wata al'ada ta mu, duk abin da aka yi mana kawai sai mutum ya ce ya yafe, har ya zama cewa masu laifi ba sa ji a jikinsu sun yi laifi. Yawwa, mutum ne maka ya buge maka mota, ya kashe wannan a babur, ya buge wannan, ya jiwa wannan ciwo, to ai ba komai sai a yafe. To in ka karɓa ma me za ka yi? Har ma wasu suna yin abin nan irin canfi, a ce duk wanda ya ci kuɗi ko na diya ko kuma an ji maka ciwo ko an bata maka mota a hatsari, in ka karɓi kuɗin in ka ci baya albarka. Wa ya ce babu? Ba haka ba ne, haƙƙinka ne ka nemi a baka, amma in kai afuwa daraja ce babba. To shine na gaba. To lokacin ya ƙure da gaggawa, cewa ayyuka suna fifita, ma'ana wasu sun fi wasu ayyukan, tunda kun ga ya ce wa an ta'afu mene aqrab, tunda an kawo shi da sigan afdal, ashe wani aikin ya fi wani. To sannan yan bagari insani Allah ya sal fadl, wannan shi ma mai magana sa, kada mutum ya manta falala. Allah maɗaukaki kuma ya san komai, shi yasa ya ce inna Allah bima ta'maluna basir. Sannan kuma ya kwadaitar da mu da aikin alheri. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya tabbatar da mu akan ayyukan alheri. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ayyukan mu a wannan watan da kuma bayan wannan wata. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah subhanahu ta'ala ya saka wa alheri da alheri ga dukkan waɗanda suke taimakawa addinin musulunci. A wani labarin ya same mu cewa a yau an sake ba da taimakon wani janareta din daga dan majalisa Alhaji Sabo na Kudu, shi ma Allah maɗauki ya saka masa alheri. Yanzu nan zan shigo ake ba da wannan labari. To dukkan su dai, da wancan da wannan da wannan da ku baki ɗaya, duk wanda ya taimaka, Allah subhanahu ta'ala ya ba wa kowa ladansa. Allah ya sa sababi ne na shiga aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.